Na Allah taimaki bana to madalla. Yanzu ni ma gurin ka zan. Ka san da yake jiya. Kai, ban taɓa yin asara irin ta jiya. Ka san ba na zo na ɗau biredi. Ina zuwa, ka san ba a sa a leda ba. Eh, to na jera shi akan tebur. Wallahi na ɗora kwallata ta shayi, ranka ya daɗe. Ya sha kayan ƙanshi. Shayi ya haɗi, ya haɗi. Na shiga gida kan fito da leda, wallahi sai ruwan sama. Wallahi tallahi. Ya biredi dai gaba ɗaya izo liɓus da shi akan tebur.
Ya zancen kuɗin?
Yanzu abin da za a yi, akwai kuɗaɗe na da zan haɗu.
Tsaya, tsaya, tsaya. Wancan karan ma ka san fulanin fa Sai mu an kawo mana kuɗin muke zuwa muke ba.
A na sani garin fa. Yanzu dai gobe zan zo.
An kawo, an kawo.
Wallahi gobe zan zo.
Wancan karan ma ce
Wallahi a'a, kai haƙuri manaja. Ka san ba mu haka da kai. Wallahi jinin ya haɗu da kai. Ya mata ma sai da ta ce a gaishe ka.
Ai kuɗin yanzu ya Ni kaina ban san nawa.
Wallahi. Yanzu abin da za a yi.
Sun taru da
Yanzu gidan biredi za ka koko can za ka?
Ni gurin ka zan ji daman mi zancen kuɗin. Kuɗi ya taru da yawa.
Ba ni ma gurin ka zan je.
Su da goma masu shayi.
Da ka haɗu da ni, na haɗu da kai. Yanzu abin da za a yi, ka yi haƙuri manaja. Da Allah ka yi haƙuri.
Wancan karan ka ce za ka kawo, za ka zo.
Wallahi, wallahi ba so na. A zan zo, zan zo.
Kaina na to.
Wallahi zan zo. Yanzu tunani na ma ƙwallo da na karɓa na sake, ka san na sake ƙwallon shayi.
Eh, na san.
To shine nake ƙoƙari na ilimi kwallaye na haɗa masa kuɗin kwallonsa sai in kai mata. Eh, zan zo.
To ni zancen kuɗin ne.
Wallahi.
Gaskiya zan zauna a gida.
Manaja, ka yi zaman ka a gida ma, ba sai na je gidan biredi ba, saboda ba na so masu karɓar biredi su ga muna haka haka da kai.
To, idan na zauna Gaskiya to ai ni gaskiya idan na je giwan Har in dai baka zo gida gaskiya mun ƙara ka zo wajen wannan.
Eh, zan zo ba Kwarai kuwa. Wallahi. Wallahi ba za ta A na sani wallahi.
Gaskiya shi ke. Gaskiya zancen wannan.
Kwarai kuwa, na sani.
Zan je can.
To a huta lafiya, a da lafiya. Allah ya taimaki manaja. Kai kai manaja, wato a rayuwa ba wanda baya son sauyi da canji. Kaga manajan nan, wallahi da rigarsa in ya tsoma bakin rigarsa a ruwa ka zai tsoma kana kasha mutuwa za ka yi saboda ɗaba dauda. Amma ka ga manaja har da wata ƙasin ba ta daɗi, har da wata hula. A'a, sai ka ce Iliya kawo zabi daga ƙauye. Kai manaja, an yi dacen hula wallahi. Nake jin Sadau mai da manga ne imar dan na ga da manga ce har da wani ɓatin rewa wani ka ban biredi kenan. Wallahi sai an kore ka. In Allah da gidan biredin nan ina ji a gidan rediyo zaka ji an ce ana sanarwa sabon gidan biredin mu da ke kan babban titin mu an sallami manajan gidan biredin sakamakon kuɗi da
Yanzu ne.
Na ji daɗin ganin ka.
Ga shi kin ga.
Ina so zan baka wani labari saboda kai ma'abocin shan shayi.
Haka ne.
In ka je Katsina muna da Bishir na baban Humaira.
Can Katsina.
Katsina.
Eh.
In ka je Zaria muna da Abdulrahman ɗan sarki mai shayi.
Haka ne.
To in ka zo nan kuma muna da Daushe mai shayi.
Akwai Walu mai shayi ba.
Akwai Awal mai shayi, akwai Baba Isa.
Allah ya ko baba mutum.
To.
Ta iya shayi duka Kano ba wanda ya fi shayi naka
Yanzu bara in gaya ma, kaga Daushe da kake gani?
Eh.
Ai yanzu kana neman ka sha shayi ka ji garau. Shayi ya kwanta ma. Kamar Shamsuddinu Kunutu ne ya dafa shayi. Ka san Shamsuddinu Kunutu?
Ban san shi ba.
Shi ne fi kowa shan shayi a duniya saboda tsabar shan shayi in ya kaki ya tofa liftan ne ke faɗuwa daga bakinsa. Pap!
Lalle wannan ta sha shayi sosai.
Shamsuddinu Kunutu jikan Muhammadu Sasar ne, ai duk mutanen ƙasar nan.
Eh.
Shi Muhammadu Sasar shi yake koya yake dafa Masa'udu shayi.
Masaudi wancan babban mutum wancan na Maka.
A Saudiya, eh. Eh, shi kuma kakansa butan shayi ita ta faɗo masa ta kashe shi, kaga yayi shahada.
Lalle wannan babba ce ta san shayi bo.
To yanzu kankan dai a ƙasar nan in kana son ka sha shayi, ka ji zanzan, ka ji garau, ka ji kana tafiya duk tsufan nan na sha shayin Daushe, garau nake tashi.
Watan Daushe tana shayi ta ma yanzu.
Ba kuma irin na 'yan buta ba ko ɗauka da ka.
Eh.
Shirgegiyar garwa ake ajiya, ka rantse da Allah mai jego 10 ce za ta yi wanka da ruwan garwa.
Ce tana shayi na ta zaune ne ba tana yawo ba.
A ina za ta yi
Ai mun doka tana tafiya da shi haka ka tana sai shayi ne.
A wannan ai masu ƙaramin jari ne.
Eh.
Ko ba haka ba?
To abu tana so kin ga miki.
Eh.
Ki ɗauke ni ki kai ni je gurin nata in sha shayin jiru nata.
To ka samu lokaci mu je mu kai ka kasha.
An gama.
Dan duk sa Alhaji Ibrahim ta gina su Anas ai suna shan shayi.
Alhaji Aminu mai gwal ma tana shan shayi a gurin.
To.
Alhaji Aminu mai gwal taki.
Ashe kana da labari.
Duka mun shina Zan jo sai na zo.
Hakan za a yi. To shi kenan.
Baba zo zo, baba zo zo, baba zo zo. Sai kin ga mu.
Yaraba ma, yaraba ma.
Ki ji fa an fara korar manajojin gidan biredi.
A wajen aiki?
Duk manajan da ibani biredi, duk manajan gidan biredin da iban biredi. To yanda kika san a rijiya izuba. Kin ga dai in ka zuba, ka zo ka samu rijiya ka zuba, ka zuba kenan. To wallahi duk wanda iban biredi ya baki. Duk wanda in je sai an kirge, kin san da yake zuwa nake karɓar biredi. To duk wanda aka ce lissafi kaza ne, sai ce a bani. Wancan fa na baya dubu kaza ne, ce bani. Muna bin kamar 7,000 a baya na shekaran jiya, ce karo biredi. Sai dai su ta rigima da mai gidan biredin, ko a kore shi ko kuma a ga lissafi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kai ba za ka biya shi?
Ba zan bayar ba.
Bari in gaya maka ka ji, mai gida, kuɗin da kake cewa idan na ji ana sanarwa an kori manajojin gidan biredi. Ka karɓe musu bashin biredi.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Baka biya su ba.
Ba zan bayar ba.
Gwanda ka biya su.
Ba za a ba su.
Saboda Allah na nan.
A'a, na fi ki sanya ai. Allah shi ne yi min hanya, shi ya hore mini wannan sana'ar shayin nan.